Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A yau wato aka, kamar yadda kuka sani, a jiya an buɗe wato taron na majalisar dokoki, yau kuma aka ci gaba da gudanar da aiki. Yau wato sun tattauna ne bisa kan tasawirar aikin da tsarin aikin da za su yi, wanda kuma wato zai suka tattauna a kan shi domin ganin irin yadda za a gudanar da aiki a tsawon wato lokacin da wannan taro nasu zai ɗauka. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin ta yi mu ƙarin bayani bisa kan wannan taswira, ga kuma abin da take cewa.
Ga rana na biyu, tunda jiya muka fara, yau mun zo mu diba programme kin aiki kenan, shirin da aka yi na zaman wanga na wata 3 kenan. An sa hannu, kowa ya yarda da abin da aka nuna muna da yadda za a yi tahiyar zaman. Insha Allah kowa ya yarda, an samu haɗin kai bisa kan wannan programme da aka muna soumettre, an yi valider. Allah ya ba mu ikon ida shi cikin wanga tsawon wata 3, insha Allah. Wata 3 ma, masha Allah, inda rai da lahiya mai yawa ne. Kenan tsari ne da aka yi, insha Allah za mu iya yin su, insha Allah. Saboda in ba a iya yin su ba a tsara su.
Haka, wato ƙungiyar nan ta ADDC Wadata, ita ma daga nata ɓangare wato ta gudanar da wani taron ƙara ma juna sani wato kan yadda za a tattauna wato domin sanin mafita a bisa kan duk wata matsalar da ke fuskowa na ƙungiyar fararen hula, wanda kuma zai sa su cimma burukan da suka sa a gabansu. Ɗaya daga cikinsu ya yi mu ƙarin bayani bisa kan muhimmancin wannan taron.
Wannan taron abin da ya kumsa, kun gani duka 'yan farar hula ne gaba ɗaya muka tara, muka ce za mu yi musu bayani, za mu yi musu horo da ya zamanto ake tahiyar da harka mu ta ƙungiyoyin hula da surtout harka in ya zamanto na wajen kasuwanci ko na wajen abin ga kamar da bature ke facilitation shine kama wanga wuri. Kwanan nan biyu da za mu yi, kamar da bature ke gai plaidoyer da lobbying ne za mu yi kwatanta ma 'yan farar hula wanda za su yi ko matsala ta samu ta tashi, ya za a yi a gabatar da abin babu matsala. A taƙaice duk abin da ya shafi matsalolin na farar hula ko miye ne, in dai matsaloli na farar hula ne, in Allah yarda mu hiddo sabin hanyoyi wanda ya zamanto za su ba mu kuduri kuduri, za mu bin hanya duka matsala duka ga inda za mu yi maganin ta. Haka ne shine muharin babban dalilin da ya samu ka haɗuwan gauri a yau. Yau muna son mu ba da ƙarhi da ƙarhi da saboda ya zamanto duka abokan mu su gane abin da muke nuyi. Mai kamun gobe zuwa da maraice in Allah yarda za mu karewa. Me na gaya muku da cewa abin da ya kama wanga wuri mun zo ne duka 'yan farar hula gaba ɗaya mu za mu bi hanyoyin da ya zamanto in muna da matsala ya ne za mu gabatar da ita ga wajen hukuma, in muna da matsaloli ko in muna buƙatar wani abu ya ne za mu yi muna a matsayin mu ya zamanto mun yi abu ba cikin tashin hankali ba, abu cikin ruwan sanyi. Formateur amma muke su mu dai su ba da horo cikakke, horo na kirki. Da an samu horo na kirki, tun da ma hada diplôme za mu ba mutane, Allah yarda. Hada diplôme ya kare, kowa zai samu diplôme, takarda babba za ta nuna cewa ka yi suivre une formation ɗin nan, kuma kana ka hita a matsayinka na ɗan farar hula, takardar tana baka izinin da cewa ko gobe inda kuma matsala ne kana zuwa ka ba da bayani wanda ya kamata.
Haka yau wato makarantar Sabi Goro ta samu taimako daga hannun wasu wato ƙungiya masu hannu da shuni wadda ta taimaka musu kan kayan karatu da kuma wato yadda za su gudanar da wato tambaya domin samun kayayyakin karatu. Ɗaya daga cikin malaman wanda ake ce da shi Ingai ya yi mu ƙarin bayani bisa kan wannan taro nasu, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan tsari da muke yau na mu tabbata godiyanmu ne ga masu hannu da shuni, ga gwamnati da ya kama wannan makarantar gudunmuwa sosai. Tsarin aikin da suka ce mu yi za su ɗaukar nauyin shi. Da muka tsara aikin nan wurin tare da ku, aka yi na'am da shi, ya tashi miliyan 2 da jika 52 da dala 80.
Da muka kai suka ga abin nan lalle yana da mahimmanci, sai suka ce mana sun ɗauki kishi 99 bisa 100. 99 ko bisa 100 ya kun san ba kaɗan ba ne. Suka ɗauki kenan miliyan 1 da 842 da dala 80. Mu ko muka ɗauki sauran nawa ne? Tsakurawa ne muka yi aka ba mu cewa dai za a yi dan dai ka a ce ba mu ba da gudunmuwa ba ne. Aka ce da ruwan ciki ake jawo na rijiya. Jikka 210. Don kun san kamar masu zuwa su je nan su je zarganiya a je a komo, shine muka ɗauki nauyi. Kenan sabilin wannan muka ce mun gode sosai. Abin da muka sai, mun sai kayan aiki, akwai wanda ba za a ganin su ba saboda an yi aiki da su sun ƙare. Kamar kuka ɗauki lakarai, kamar kuka ɗauki abun rubutu, an rarraba ma yara ba ganin shi ba za a. Amma wanda ake iya a gani a tabbata ga sunan wurin, ko wa'ansu su zo su diba su gani, littattafai ne ga sunan barkatai. Akwai hitullu da aka sai saboda ana koya ma yara aiki. Akwai tabulo tabulo wanda na rubutu wanda aka sai suna nan aje. Sai kuma ɗan gudunmuwa da muka ba masu koya musu aiki. To sabilin wannan sai mu ce mu yau babbar rana ce, wa'anda suka zo nan da 'yan jarida, mun ba ku dama ku kai mana wannan godiya ga masu hannu da shuni, kenan murya ta je inda ba mu tsammani, ta je nesa.
Haka, wato yau kowa ya sani dai kwana 5 kenan da aka fara wato watan azumin Ramadana, wanda kuma kowane musulmi na duniya yakan burin cewa ya gudanar da shi. Menene a cikin watan azumin kuma kowa ya san dole ne wato sai an gudanar da wato sahur. Shi wai sahur me muhimmancin shi a rayuwar wato mutum mai azumi? Ga amsa.
Shi Allah da yake a yi azumi, shi azumi yake duk abin da mutum yake yi akwai daidai da gwargwado abin da zai bashi, sai dai azumi. Azumi ne kada bai faɗi nawa zai ba mutum ba. Kenan wannan yana nuna azumi ba abin wasa ba ne. Ko suhur nan da ake faɗi, wannan da zaka ci wajen fajar, abincin da zaka ci, wasu sai su gani kamar su suna iya su zamna ba su jin yunwa ko ba su yi ba, wasu kuma kwana zai hana su, wasu kuma ragwanci zai hana su. Wannan duka bai da kyau. Allah ne yake a ci abinci tun da dare har lokacin da zaka bambanta tsakanin igiya fari da igiya baki. Kuma wannan Allah ne ya faɗin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna muna ina ne lokacin da ya kamata a sai da abinci, ina ne lokacin da ya fa ba. Don kar mu ce mu ba mu suhur. In muka ce ba mu suhur, ba mu bi Allah ba. In muka ce ba mu bi suhur, ba mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In muka ce ba mu bi suhur, ba kwana ne muka yi ba, da gangan ne muka yi. Kenan ba azumi muke ba, wani abu ne muke yi. Wanda ya ce mu yi azumi shine Allah. Wanda ya gwada muna azumi mu yi shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da suka ce, kai kake ba ka yi, kana yi ma kanka. Kenan ba nasu kake ba, kana yi ma wani abu ne. Kenan ba azumi kake ba. In dai azumi ne kake so kana yi, kana da lada, to ka yi suhuru. In ka yi suhuru ne Allah zai amsa azuminka, Allah zai san kaman ka yadda kana aiki. To shine muke fatan mutane su gane Allah mai iko, mai ƙarfi. Allah ya kawo mu kasan mu lahiya. Allah ya kawo mu mutanen Nijar duka lahiya. Allah duka fitinonin da muke gani cikin wannan azumi, Allah ya sa mu Nijeriya mu roƙo Allah, Allah ya kawo haɗin kai tsakanin mu, Allah ya kawo ma kasan mu lahiya da kwanciyar hankali da komi da komi. Allah ya ba mu lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka, wato kowa ya ce azumi dai ya san dole ne sai an yi abin amfani da abin buɗe baki, wato kama daga ruwan sha, lemu da sauransu. Sai dai a wani lokaci duk da wato 'yan kasuwa da kuma gwamnatin ƙasar nan su tattauna bisa kan wato tsadar rayuwa, amma har yanzu shiru kake ji a cikin kasuwar, kamar ma ba a ce an rage komai ba. Yanzu wato abokan aikin mu zai kewa cikin kasuwa domin wato tambaya kuɗin lemu. Lemu dai wanga na sha, lemun tsami, wanda a yanzu ya kai intaha inda talaka, ƙaramin talaka baya iya sayan wato lemun tsami. Ya ne masu saidawa suke cewa?
Mangwaro da sauransu, ga su pastèque nan, ga su ananas, ga su lemun tsami da su manta da su citta. Sai ana ganin kan mu ne ke ƙara maka kuɗi lokacin azumi ya zo. Sannan ko paske ba daga lemu na ba, tun da sama na ke ƙara maka kuɗi. Mu ba daga lemu na, mun je mun so da arha dole mu sai da muku da arha. Amma sai mutane a ganin kan mu ne ke ƙara maka kuɗi, sannan ko ba haka ba ne. Duk wanda mutum ya tai saro ɗan guna 100, sai a dibi kawai ya saro shi 50 na sai jikka. Abun ga na saro shi kusan jikka da jikka ba 20 ko jikka. Na to na ce ku ba da jikka da 50. Sai su ga kan muna yi ƙara maka kuɗi, sannan ku ba daga lemu na ba. Lemu gaskiya kwana shi jikka 5 muke sai da shi, taku jikka 65. In an zo ke ce baki na 20, an ka ce babu, sai ku ga lemu. Sannan ku ba daga lemu wana ko sana da sallah ma da ake da samu lada na. Akwai na Najeriya, kuma akwai na cikin dai wajen Benin, Akwai kuma dai ka har na Ghana akwai lemu. Ça dépend, lemu cikin juna suke. Shi ma nan gaskiya bai fara samuwa ba irin haka nan dai. Amma gaskiya kaya ba mu ne ke ƙara musu kuɗi ba. Nawa gare mu bale mu ƙara mu kaya kuɗi? Jama'a dai kiran mu a gare su, in sun to kasuwa su bar cewa muna ƙara mu kaya kuɗi. Wasu har wadace wadace suke, azumin da ya ƙare ya kai. Ba daga laihin mu na tun da sama na. Magana gaskiya tun da sama na. Mu nawa gare mu bale mu ƙara mu kaya kuɗi.
Shikenan, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni Omar Rigo na rubuta na karanto, abokan aiki na su tattaro labaran da rahotannin nasu. Ga bakin mu ɗaya muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Huta lafiya, sai anjima. Mun gode.
Ya bismillah,